الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, bayan Allah, barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa. Muna karatu a cikin Suratut Taghabun. Mun tsaya a aya na 13 a jiya. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan aya na 14 inda yake magana ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Na'am.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, inna min azwajikum wa auladikum, lallai sashi daga cikin matayenku da ‘ya'yanku aduwwan lakum, abokan gabanku ne, fahdharuhum, ku hankaltu da su, ku faɗakantu da su. Idan baka yi hankali ba, iyalinka, matanka da ‘ya'yanka su za su yi sanadin tafiyanka gidan wuta, Allah ya kiyaye.
Sai Allah ya ce wa in ta'fu, amma idan kuka yi afuwa, wa tasfahu, kuka yi yafiya, wa takfiru, kuka gafarta musu, wato ainihin fa inna Allah gafurur rahim. To Allah Maɗaukakin sarki ya kasance gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Wasu malaman tafsiri suka ce wa in ta'afu, in kuka nemi yafiya, wa tasfahu, idan kuka nemi afuwa, wa tasfahu, kuka yafe, wa tagfiru, kuka gafarta musu bayan laifin da suka muku, to ya kamata ku sani fa inna Allaha gafurur rahim. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya kasance mai gafara ne kuma mai rahama ne. Wannan aya, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake faɗa, ya ce ta sauka ne akan Auf ibn Malik al-Ashja'i. Auf ibn Malik al-Ashja'i ya kawo ƙara wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan jafa'i da ƙetare iyaka da iyalansa da yaransa suke masa. A lokacin da ya tashi zai hijira, sai wannan aya ta sauka. Ikrama da Ibn Abbas suka ce wa ha'ula alladhina mana'a, wato ainihin mana'ahum ahluhum anil hijra, wayannan su ne mutanen da iyalansu suka hana su yin hijira daga Makka zuwa Madina. Lamma hajaru, a lokacin da suka yi nufin yin hijira, wa ra'au annasa qad faqihu fi din. Daga baya sai suka ga mutane fa sun yi hijira sun dawo Madina daga Makka, kuma sun kutsa cikin fahimtar addini, karatunsu yayi nisa. Hammu an yu'aqabu ahlihim, sai suka yi nufin su wato ainihin azabtar da iyalansu akan abin da suka musu, sai suka yi nufin su azabtar da su. Alladhina mana'uhum, wanda su suka hana su yin hijira tun farko, da yanzu su ma malamai ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa in ta'fu wa tasfahu, idan kuka musu afuwa, wa tasfahu, kuka yafe musu, wa tagfiru, kuka gafarta musu, fa inna Allaha ghafurur rahim. To babu shakka Allah madaukakin sarki gafurun mai gafara ne, rahimun mai rahama ne. Wannan bayanin Ibn Jarir ne Tabari yayi ishara akan wannan. Wannan bayanin ya dace da maganganu da wato ani Imam al-Qurtubi yayi rahimahullah. Yana cewa wannan aya kamar yadda ta tabbata ya sauka ne akan Auf bin Malik. Imam Tirmizi ya rawaito wato ainihin hadisi akan haka da yake ishara akan wannan. Yana cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, ya ce qala haula'i rijalun aslamu min ahli Makka. Mazaje ne, wasu mutane ne waɗanda suka musulunta daga cikin garin mutanen Makka. Wa aradu an ya'tu annabiyya sallallahu alaihi wa sallam, suka yi nufin su zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa aba azwajuhum wa auladuhum, matayensu da ƴaƴansu sai suka ƙi an yada'u ay wato ainihin an yada'uhum akan su ba su. Sai ka shirya zaka fito, sai iyalinka ta riƙe hannunka, ƴaƴanka su faɗi a gabanka. To idan ka tafi yanzu yaya za mu yi, yaya za mu yi kaza kaza. Saboda haka ya tun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, falamma atan nabiyya ra'au annas. A lokacin ba su samu daman yin hijira ba sai daga baya. Daga baya sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban da suka yi hijira tare da shi sun yi nisa a cikin ilimi. Kad faqihu fid din, sun fahimci addini, tafiya ta yi nisa. To sai ransu ya ɓaci, sai kowa yake cewa wallahi in na koma gida yaran nan za su sani. Kowa sai yake cewa sai ya hukunta iyalinsa, da ta bashi ya zo da yanzu shi ma ya yi nisa, yanzu ya fahimci addini. Wasu sahabbai sun haddace Qur'ani, wasu sun haddace rabin ayin Qur'ani, wasu ilimi ya yawaita. To sai hankalinsu ya tashi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum, ya kunna kuka imani lalle ku sani sashi na matanku, wasu daga cikin matanku da ƴaƴanku, Aduwwan lakum, abokan gaban ku ne, fahzaruhum, ku faɗakantu akan su. To a yau dai babu hijira, amma idan ka lura rabin zalunci, kaso 80 cikin 100 na zaluncin da al'umma suke suna yi ne akan mata da yara. Idan kaga an yi cushe a ma'aikata, in kaga an saci kayan gwamnati da sunan albarkan ofis, duka wannan yana tafiya ne ƙarƙashin mutum mene ya saka 'ya'yansa a makaranta mai tsada, kaga ɗansa ya zama fitina a wajensa. Matarsa ya gina gida na alfarma ya sa ta a ciki, kaga matarsa ta zama masifa a gare shi. Ya sayi mota na hawa na alfarma, duk dai don a ƙawatawa, a ƙawata iyali. To wayannan abubuwan, gida ya zamo kankararren gida, daga sama har ƙasa tiles ne, POP ne, fanka ne, AC ne na zamani a cikin gida, falo ne na fantamawa, duniya ce aka saka gaba. Duk wannan abubuwa yana zuwa ne wallahi idan baka yi hattara ba, ƙarƙashin burge mata da yara, a nan zaka tafi wuta. To saboda haka kaga kenan tabbas abin haka ne. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Kaga nan wajen matanka da 'ya'yanka sun kai ka sun baro ka. Son cewa dolen dole sai ka burge mace. Shi yasa akwai wani tsoho a Jahun, Allah ya masa rahama, yakan ce ba da ka taba zaman lafiya ba a rayuwarka. Wani tsoho ne ya rasu, yake ce babu yadda za a yi ka zauna lafiya a rayuwanka matuƙar ka sa wa rayuwanka cewa sai ka burge mace. Ce kai da zaman lafiya kun kare. Yawwa, ga Imam, ga maliman, ka san maliman akwai ilimin psychology. Malam, psychologically haka ne wallahi. Ya jima yana faɗa mana fa, ya ce duk abin da za ka yi, ce in ka sa rayuwarka wai kai sai ka burge mace, to rayuwarka ya zo ƙarshe. Ka yi abin da za ka iya. Duk da dama al'umman da kaga yau sun shiga cikin fitina a kaso mafi girma, wallahi in ka kasa su za ka samu cikin birge mata ne, burge mata ne. Kai, da yawa daga cikin mutane a yau in ka kasa su, in ka ebi masu sayan mota kaso 100 cikin matasa da magidanta, kaso 50 da ka samu suna sayan mota ne a matsayin takalmin zina. Haka ne malam? Kaɗan ne suke saya don bukatan kansu, ko don na da tafiye-tafiye, ko kuma buƙatar hakan ta kama. Amma da yawa cikin wasu matasa mota a wajensu takalmin zina ne. Me ya jawo haka? Mata. Ka gani yau mutum na ƙarƙashin mai gidansa, ya kama sata, ya kama iban kuɗin mai gidansa, yana ƙoƙarin ya gina nashi rayuwan, duk dan yayi menene? Mace ne ya sata a ƙarƙararren gida. Mata ne. Haramun mutum ya nemo ta gabar da yamma, shi da sai ya yi rayuwan ƙarya, ‘ya'yansa sai ya sa su a private school mai tsada. Mata ne da yara. Da shi yasa Allah ka yi hatara, in ba haka ba mata da yara za su sayar da maka da lahiranka. Shine kuma ni ka san tausayin da ma nake ji mana, wallahi nake tausayawa kanmu, wato wahalan muke akan mata da yaran, amma kuma da dama mata da yaran hankalinsu ba akan mu yake ba. Sai fa idan Allah ya maka gamdakatar ne, yau in kana da 'ya'ya 10 ka samu uku masu tausayinka a ciki, wala ka yi sa'a, ka yi sa'a fa, matuƙar sa'a malam. Duk wahalan da kake ka ɗebi rayuwarsa ɗin tun yana naziri kake wahala da shi, ka biya mar kuɗin makaranta, ka kai shi a masa indomi, a yi masa kwai, kai naka uban bai maka ko ɗaya ba a da. Kai yanzu duk wahalanka akan sai yake karewa. Kuma ka gama, ya gama university, ya zo idan ya gidansa a gefe sai ya wata 3 ma bai saka ido ba. Allah wallahi maliman ka ji jaraba da Allah ya mana. Wallahi malam, wahala ce kawai ta iska muke ta yin ta, mun manta da lahira. Shine shi yasa kaga ba cewa fa nake yi kar ka yi gata wa ɗanka ba, amma na rantse da Allah kaga ƙazabin gatan nan, duk inda ka je ka dawo kai dai yaranka sai ka nemi makarantar 300,000 ka sa su, sai ka nemi motar da da a dinga kai su, sai ka yi wane ne. Na rantse da Allah ba shi ke sa su ji tausayin ka ba. Kai ka koma ka je kai tunani ka ga naka uban haka yi maka. A cikin wahalhalun da kake yi yanzu wa 'ya'yanka kaso 100 in ta ɗauro wala ubanka bai maka 40 ba, ko 30 ma baka samu ba. Duk wata wahala tare da kai ake, aje gona ne tare da kai a dawo. Allah wallahi malam, Shine yawa kai kuwa yanzu ɗanka faskare baka yadda da sai ka ce kirjinsa zai buɗu. Yawa in ta ɗauro ko wankin motan ba zai yi ba. Wanke mota a tsakar gida ɗanka ba zai ma ba. Wankin ka baya yi, kai kuwa da in ta ɗauro kayan babanka kai kake wankewa. To duk wannan wahalhalun duk mutane sun je sun taru a kansa. Yanzu an waye gari mene kuma yaran hankalinsu baya kanka. Kai na hika ma ba za ka gane fa baka da wayo ba sai ran da aka ce baka da lafiya kuma ritaya kai. Kana ƙarƙashin zoben gwamnati, baka cikin waɗanda gwamnati ma take considering da su gaba ɗaya, ka zama wata kaya kai ma. To sai aka wayi gari ƴaƴan naka a lokacin kowa na gidansa. Wala ka zaka yi ta tare tare idan ba Allah ya haɗa ka da masu addini masu hankali ba, sai ya maka magani barin gaya maka sai ranka ya ɓaci. Duk wancan wahalan da kai na da a banza ya tafi. Saboda haka mu yi hattara, kar mu sai da lahiran mu saboda mata da yara. Dukiyarka duk abin da kake samu ka dinga tunawa addininka na gaba da komi akan dukiyar. Baya gwada fa kar ka kyauta wa iyalinka, a'a ka kyautata musu, kyautata musu. Ina ba ta an gane, ka kyautata wa iyalinka, amma kar ka kuskura saboda iyali mata da yara ka koma kana cin haramu a ma'aikatanku. Kar ka kuskura saboda iyalinka ka koma zalunci da cin amanan mai gidanka shine aikinka kullum. Wala da kai nadama, kuma ran da nadama ba ne ma amfani ba. Wallahi ka gama sai da duniyarka a banza, ka ƙara wahalanka a banza, kuma da ka mutu ka je ka shiga wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu yi faɗa wa kanmu, Allah ya samu wanye lafiya. Haka Allah ya yi gaskiya a nan wajen. Shine yake cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ku nisanci wato ainihin bautansu, bauta mara amfani. Kai bauta yinda ne maka amfani, ka nemi ladanka a wajen Allah. Kar ka mai da ɗanka kaman turare kana shinshinansa. Yawa in yi daidai tabbatar da shi akan daidai, yayi ba daidai ba a masa gargaɗi. Sannan kuma ka yi yunkuri wajen kawo gyara cikin lamuransa da yara da mata duka. Allah ya datar da mu. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana qa'ada li ibn adam fi tariqil iman. Yace lalle shaydan ya nemi wato ainihin jikin dan adam sai ya zauna a hanyar imani. Fa qala lahu, sai yake ce masa idan ya ga dan adam ya taso zai je imani, sai ya ce masa atu'min wa tadhara dinak wa dina abaik. Yanzu zaka je kai imani ne ka bar addininka, ka bar addinin iyayenka. Fa khalafahu fa amana. Sai dan adam idan Allah ya masa gamdakatar sai ya saba wa shedan, sai ya imani, sai ya rabu da maganar shedan. Summa qa'ada lahu, ba dai barka ba, zai je zauna ala tariqil hijra, akan hanyanka na hijira daga Makka zuwa Madina. Fa qala lahu, sai ya ce masa atuhajir wa tatruk malak wa ahlak. Yanzu za ka yi hijira ka bar dukiyarka, ka bar iyalanka, ka yi hijira ka bar su. Fa khalafahu, sai ya saba wa shaidan, fa hajara, sai ya hijira, in dai Allah ya masa gamdakatar. To fa ba zai barka ba. Sun maqa'ada ala tariqil jihadi, sai ya kama hanya je ya zauna akan hanyar jihadi. Sai ka fito da ka je jihadi. Fa qala lahu, sai ya ce maka atujahid, yanzu da ka je ka jihadi, fa taqtula nafsak, ka kashe kanka, a aure matanka, a raba dukiyarka. To idan Allah ya maka gamdakatar, fa khalafahu fa jahada, sai ka fita ka ajiye maganar shedan, sai ka fita jihadi, fa qatala, sai a kashe ka, sai kuma kai shahada. Yace fa haqqallahu an yudkhilahu aljanna. To haƙƙi ne akan Allah mene? Fa haqqullahi an yudkhilahu aljanna. Haƙƙi ne akan Allah duk wanda ya khalafa wa shedan akan wannan, to ya shigar da shi aljanna. So saboda haka kaga kenan ashe shedan ba zai barka ba wajen sa maka wato ainihin mene wasu wasi akan aikin alkhairi da ya kamata ka yi, face sai ya zama zauna akan duk wata hanya da ka sani. Alama ya riga ya ɗauki alkawari. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aksarahum Shakirin. Zai zauna, zai zo muku ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta damanku, ta hagunku. Yace ba za ka samu mutane da yawa suna godiya wa Allah ba. Allah ya ganar da mu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fahadharuhum, ku faɗakantu, ku hannu, ai ma'anahu ala anfusikum, ku faɗakantu dangane da iyalanku nan da ƴaƴanku nan. To shine Imam Al-Qurtubi yake cewa wal hazaru ala nafsi yakunu bi wajhaini. Faɗakantuwa akan rai, akan kai, fuska biyu ne. In ma li dararin fil badani, ana so ka faɗakantu akan cutarwa na jiki, wa in ma li dararin fid din, ko kuma ka faɗakantu akan cutarwa na me? Na addini. Wa dararul badani ya ta'allaqu fi dunya, shi cutarwa na jiki yana da alaka da duniya ne. Wa dararud dini ya ta'allaqu bil akhirah, shi cutarwa na addini yana da alaka da lahiranka ne, zai lalata. To fa hadhara Allahu al-abda min zalika wa anzarahu bihi. To sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin yi gargaɗi wa mutane akan cutarwan jiki da cutarwan me? Addini duka a ƙarƙashin wannan. Saboda haka mu faɗakantu matuƙa sosai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya shirya da mu da iyalanmu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa in ta'fu wa tasfahu, idan kuka yi afuwa, kuka yi yafiya, kuka yafe, kuka gafarta musu, fa inna Allah ghafurur rahim. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne, rahimun kuma mai rahama ne. Saboda haka zai gafarta muku bisa abubuwan da ya gabata, kuma mutum idan ya gane cewa babu shakka ya kuskure, to Allah madaukakin sarki na yafe masa. Sai Allah ya ce inna ma amwalukum. Na'am.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Na'am.
والله عنده أجر عظيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce lalle inna ma amwalukum, lalle dukiyoyinku, wa auladukum, da wato ainihin ƴaƴayenku, fitna, fitina ne a gare ku, jarrabawa ne. Ma ku sani wallahu indahu ajrun azim. Allah ne a wajensa ake samun lada wanda yake mai girman gaske. Saboda haka ai Allah yana nufin cewa dukiyarku da ‘'ya'yayenku bala'un ne wa ikhtibarun, jarrabawa ne a gare ku da bala'i. Yahmilukum ala kasfil Muharram wa man'i haqqillah. Wannan domin kuwa a wasu lokuta an ba kai hankali ba, hakan yakan iya ɗaukan kai ka zuwa ga neman haramu, wa man'i haqqillahi ta'ala, da kuma hana haƙƙin Allah. Saboda haka fala tuti'uhum fi ma'asiyatillah, kada ku kuskura ku saba wa Allah wajen yin biyayya wa iyalanku don ku faranta musu rai. Akwai hadisi da ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yu'ta bi rajulin yawmil qiyama, za a zo da mutum ranar tashin alkiyama, fa yuqalu, za a ce masa wato ainihin me ka ciyar da iyalanka? Shin ka ciyar da iyalanka? Zai ce na ciyar da su da wato ainihin mai kyau da kuma ya kamata. To wannan tambaya da da'a maka dan wannan tambaya, to ya kamata ya kasance ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka wajen neman halal, ka tsaya akan neman halal. Wannan shine abin da zai datar da kai. Shi yasa wani mawaki yana cewa laqad futina nasu fi dinihim wa khalla Ibnu Affani sharran tawila. Ce babu shakka mutane Allah madaukakin sarki ya jarabce su cikin addinin su. Haka wajibi ne akan ka ka dinga dubi akan abin da wato ainihin zaka ciyar da iyalanka da kuma abin da zaka nemo. Allah ya datar da mu. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah yaqulu li ahli al-janna, Allah madaukakin sarki zai faɗa wa 'yan aljanna ya ce musu ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, fa yaqulu su ce labbaika rabbana wa sa'adaik, ya Allah mun amsa kira, ya Allah muna jinka. Fa yaqulu sai ce har raditum, shin kun yadda da abin da na baku ko yan aljanna? Fa yaquluna sai su ce wa ma la la narda wa qad a'taytana ma lam tuti ahadan min khalqik, yaya ba za mu yadda ba ya Allah bayan ka ba mu abin da baka taba ba mu wani bawa daga cikin bayinka ba. Sai Allah ya ce to fa yaqulu sai ce ala u'tikum afdal min dhalik, sai Allah ya ce to bari zan baku Zan ba ku abin da yafi wannan falala da girma. Kalu, suka ce, ya rabbi, wa ai wani abu ne wannan? Qala, sai ya ce, shay'un afdalu min dhalika. Fa yaqul, Allah sai ya ce, to da abin da zan ba ku wanda mene, wanda ya fi aljanna da na ba ku ita. Sai ya ce, na wato ainihin halatta muku ridwani, yaddata, fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Sai Allah ya ce ba dan sake yin fushi da ku ba daga yau har abada. To wannan shine kyautan da Allah zai wa 'yan aljanna wanda yake babu kamansa. Kamar yadda kuma ganin Allah shi kuma ya fi shiga aljanna daɗi. Wa ridwanullahi akbar. Yaddan Allah shine babba, sannan kuma ganin Allah ya fi shiga aljanna daɗi. Sarki ya tabbata ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu a aljanna. So saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, kada mu sai da lahiran mu saboda mene? Saboda neman duniyan mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama da tsayuwa akan addini yadda ya cancanta da kuma yadda ya kamata. Saboda haka Allah ya ce, inna ma amwalukum wa auladukum fitna, lalle dukiyarku da ƴaƴanku jarrabawa ne a gare ku. Wallahu indahu ajrun azim. To amma a wajen Allah ne ake samun lada wanda yake mai girma. Saboda haka kar ka kuskura wannan ya shagaltar da kai wajen neman duniya har a wayi gari kuma mene ka wato ainihin sai da lahiranka. Hakan zai zama mutum bala'i da boni a ranar tashin alkiyama. Allah ya sawake. Sai Allah ya ce fattaqullaha. Na'am.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, wasma'u, ku ji, wa ati'u, ku yi biyayya, wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da abin da wato ainihin yake mafi alkhairi wa a cikin dukiyanku wa kawunanku. So wannan aya Allah madaukakin sarki ya saukar da ita ne kamar yadda wasu malamai suke faɗa, ta shafe ayan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kamar yadda Ibn Abbas ya kawo yake cewa a wannan aya ita ta fara sauka a da, sai ta zama ta haifar da mashakka wa mutane. Daga baya Allah madaukakin sarki sai ya saukar da fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku, wasma'u, ku ji, wa ati'u, ku yi biyayya, wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyanku mafi alkhairi wa kawunanku. Saboda haka Allah madaukakin sarki idan kun ciyar shine yake ba ku mene, yake ba ku lada. Idan ka duba tafsirul Maragi yayi ishara akan wannan da yake cewa fattaqullaha mastata'tum ay wahdharullaha ayyuhal mu'minuna wa khafu iqabahu. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku ji ku tsoraci iqabinsa, wa tajannabu azabahu, ku yi nesa da azabansa, bi ada'i fara'idihi, wajen tsayar da farillai na sallah, wajtinabi ma'asihi, da nisantan saba masa, wal amalu bima yuqarribu ilayhi, da kuma yin aiki a cikin abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah, ma ataqtum wa balagahu, wato ainihin gwargwadon abin da za ku iya. Wasma'u, ku ji, wa ati'u, ku yi biyayya, ai wasma'u li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, wa ati'uhu, kuma sabiyayya, fima amarakum bihi, cikin abin da ya muku umurni, wa nahakum anhu, ya hane ku. Wa anfiqu khairan li anfusikum, wato ai anfiqu malan min amwalikum li anfusikum, ku ciyar da dukiya. A nan wajen alkhair shine dukiya, dukiyar da Allah madaukakin sarki ya baku. Ku ciyar da wannan dukiya min amwalikum, daga cikin dukiyarku, li anfusikum, wa kawunanku. Domin me yasa Allah ya ce wa kawunanku? Saboda in kun ciyar kanku kuka yi wa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Idan kun kyautata, kun kyautata wa kayunku ne. Tastanqizuha min azabillah, da wannan Allah madaukakin sarki zai tseratar da ku daga azaban Allah. Sai Allah ya ce wal khairu fi hadha al mawdi al mal, al khair a wannan wajen shine al malu, dukiya. Wa anfiqu malan li anfusikum, Ku ciyar da dukiyanku wa kawunanku. Shine sai ce wa may yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya hana kansa, yayi ƙwauro wa kansa domin neman lahiransa, ai wa may yaqihi Allah shuhha nafsihi, duk wanda ya wato ainihin tsoraci Allah ya hana kansa, ya hana kansa, to Allah Maɗaukakin sarki, ai almunjahuna alladhina adraku talabatuhum inda rabbihim, wanda ya hana kansa ya wato ainihin ba wa Allah wannan, wadhalika bittiba'i hawahu fima nahahu Allahu anhu, ta hanyar da ya hana zuciyarsa bin son zuciya, ya hana ransa bin son zuciya, sai ya wato ainihin hana zuciyansa abin da take so, ya ciyar da dukiyan ta fuskan da ta dace. Faulaika humul muflihun. Allah ya ce babu shakka wa'annan su ne masu samun rabo. Ai fa haula'i alladhina wuqu shuha nafsi shuha anfusihim, wayanda suka tsara kansu daga yin rowa wa kansu domin su bayar da hakkin Allah, to wa'annan su ne wa'anda suke samun abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada a lahira. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wato ainihin fa'ulaika humul muflihun, wayannan su ne masu samun rabo a gidan lahira. Saboda haka kaga kenan ashe dukkanin mutumin da ya ciyar, to Allah Maɗaukakin sarki zai ciyar masa. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa, ya bana Adam anfiq yunfaqu alaik, ya kai dan adam ka ciyar, Allah ya ce sai in ciyar da kai. Saboda haka idan ka ciyar tsakaninka da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai rabauta ka bisa abin da ka ciyar, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai faɗaɗa ma a dukiyarka. An rawaito hadisi wanda Ikrama, wanda wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara a kansa. Hadisi ne wanda Abu Dawud ya rawaito shi, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato annahu qala lahu, an ce masa rajulun, wani mutum ya ce masa, indi dinaru, ya manzo Allah yana da dinari, yaya zan yi da shi? Kala sai ce masa, an fikhu ala nafsik, ka ciyar da kanka da wannan dinara. Kala sai ce indi akhar, ina da wani dinara na daban, ya zan yi da shi? Kala sai ce an fikhu ala iyalika, ka ciyar da wannan dinaran gawa ga iyalinka. Kala sai ce indi akhar, ina da wani. Kala sai ce an fikhu ala waladika, ka ciyar da yaronka da wannan dinaran. Kala sai ce indi akhar. Kala ce tasaddaqa bihi, to kai sadaka da shi. Fa ba da bin nafsi wal ahli wal waladi, sai Allah ya fara da mene? Da kai, ka fara da kanka. Wal ahli sai iyalanka, wal waladi sai ɗanka. Wa ja'ala sadaqa ba'da zalika, sai aka sanya sadaka a ƙarshe. Ina ba ta an gane. Wa huwa al-aslu fi shar'i, wannan shine asali a shari'a. Wannan shine asali a shari'a. Saboda haka kaga kenan lokacin da Allah madaukakin sarki ya wadata ka, kana da shi, to fara da kanka. Kamar yadda manzo Allah ya ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka. Fa in fadala shay, idan wani abu ya rage, fa bi ahlika, to sai iyalanka. Fa in fadala shay, in wani abu ya rage, fa bi zi qarabatika, to sai makusantanka. Fa hakaza fa hakaza. To kafin a je kan taimakon masallaci, saboda shi yasa muke faɗa, ka ciyar da iyalanka matakin farko shine hakkin da ke kanka kafin ka saka 1000 a cikin asusun masallaci. Kuɗin da zaka bayar wa iyalinka ta yi kuɗin a daidaita sahu ya fi lada da daraja da kima akan kuɗin sadakan asusun ƙungiya da zaka bayar. Wannan shine. To amma wannan bai sa kuma ka mene, ka shagaltu, ka manta da mene, ka manta da lahiranka baka gudukufa kawai akan yara da mata ba. A'a, dole ne zaka ciyar gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, amma ya zama ciyarwa mai amfani kake yi a inda za a yi amfani da shi. Dan ciyar da malami ba shi ke gwada ciyar da addini ba, shi addini daban, malami daban. Su ciyar da addini gaba akwai ayyukan addini, akwai kuma ciyar da malami. Shi ma ciyar da malami abu ne mai kyau idan bayi da shi, amma dai ba a kashe masa zuciya ya zama dan kwaram dan maula ba. Da zarar Ramadana ya shigo yana tsammanin sigan gidansa a cikin sadaka ne, tufafin da zai saka, kayan sallansa da na yaransa duka a cikin mene, kayan sadaka yake jira. Kaga kun kashe masa zuciya, kun halaka shi, kun gama da shi.
So abin da muke faɗa kenan, wanda dole dole wa'annan abubuwan sai an tantance su, an tace su a cikin addinin Musulunci, sai ya zama na addinin Musulunci an ya kafu da izzansa, malamai sun cire masa ƙasƙancin da ke binsa, dan su suke bata addini dama. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wanda suke bata addini sai wa? Sai masu mulki da malamai, su ne matsalan addini. So yau malamai su suka maida, su suka siyo kaskanci wa addinin Musulunci. Kaga dole mu yanta addinin. Masu mulki su suke taron fada da malamai. Idan an gaya musu gaskiya suka ji haushi, sai su zo su kama ka, sai a ce kana fada da gwamnati. Kuma ƙarya ne. Malaman sunna ba sa fada da gwamnati, gwamnati ne take fada da mu sosai. To gaskiya ne mun fada, kuma kun ce a constitution ɗinku kun ce a gaya muku gaskiya. A constitution akwai adawa. To kuma an gaya muku, ko malami bai faɗa ba, akwai 'yan jagaliyan 'yan siyasa gidajen rediyo suna nan suna gaya muku magana, suna zagin ku, san ransu za su faɗa. To me laifi malami ne ya fi na shi? Sai a nemi wani abu na munafurci, a nemi wani ruɗaɗɗen ɗan ƙungiya, sai a manna maka shi, sai ya je ya karanka, sai gwamnati ta samu daman kama ka. Da an kama ka, sai a mai da shari'an hannunta, a yi ta wasan kura da kai, kana prison ne, kana kaza ne, kana kaza ne. Duk wannan sharrin fa shine wai da sunan demokuraɗiyya ta sharri. Shi yasa demokuraɗiyya bata taɓa zama alkhairi wa al'umma ba. Allah ya kawo ƙarshen ta. Wallahi Allah ya kashe demokuraɗiyya a Najeriya, dan ba ta da wani amfani banda sharri. Demokuraɗiyyan bandit, demokuraɗiyya na 'yan tawaye, demokuraɗiyyan da ɗan Najeriya ba iya cin abinci uku, demokuraɗiyyan da bata kawo tsaro ba, demokuraɗiyyan da ta sanya mutane a cikin bala'i da masifa. Tun da jarrabawa, tun da aka yi maganan cewa akwai mai a Kolmani a Bauchi, zaman lafiya ya nemi ya kare mana. Yanzu gashi a shekaran jiya ne ko a jiya ne, ina jin yan bandi sun sake shiga sun kore wasu mutane a gari. Wannan wani irin masifa ne wannan? Ku je ku ci man ku mana. Wai ba mu man suke yi ne ka malam? To ku bar mutane da rayukansu mana. Man nan in kun yi ba ginin ƙasa kuke da shi ba, ku ne kuke sacewa benefitin a cikin man fetur ɗin. Ka faɗa mu ji. Saboda haka in za ku kwashi man ku, ku je ku yi ta kwasa, amma dan Allah ku bar mu da rayuwarmu. Yawa, ku bar mu zauna lafiya, ku bar mu zauna lafiya, ku bar mu zauna lafiya. Kuma muna Allah wadai da shigowan waɗannan sojoji na Amerika. Ba abin da suke ƙara wa Najeriya face sai farashin fitintunu iri-iri da muke gani suke ta hawa. Allah ya sawake, Allah ya mana maganin masifa shine. To saboda haka ƙasar mu ba abin da take nema face addu'a, a ce addu'a. Amma yau gashi malam, zaka shiga social media ne sai ka je ka ga mutane sun je sun dukufa, ga yaƙi a cikin gidanka yana neman ya cinye ka, amma kana hangen na wani. Eh, ba laifi rikicin da yake faruwa tsakanin Iran da ina da Isra'ila, ka yi addu'a Allah ya ba wa mai gaskiya sa'a, ka yi addu'a Allah ya karya kafirci, Allah ya kaskantar da kafirci, Allah ya ba da nasara wa musulmai. Da ko dai ya aka je aka dawo, 'yan Shi'a dai musulmai ne. Wanda bai fahimci cewa shi'anci da aƙidanta irin ta kafircin ba, ba da mu musu kuɗin goro duka mu ce kafirai ba ne. Yawa ta ma kuma dole mu yi taka tsantsan wajen wanke su, wajen salle su, wajen yabon su. Don me? Saboda kamar tallan aƙidansu ne. Da aƙidansu in ka biyo tun daga farkon musulunci, babu aƙidan da ta dinga ba wa musulunci ciwon kai take da alaƙa da Yahudawa irin aƙidan Shi'a. To dole a matsayinka na malami suna kai taka tsantsan da kalmomin da za su dinga fita a bakinka. Yana ba ta an gane, wajen yabonsu, wajen tara musu ƙasa, wajen me, wajen gwada matsayinsu, saboda da ka tallata su wa jahilai. Ƙarshe wani ya zata akan wani turba suke na ƙwarai, Kuma su ja shi da aƙidar su. A to amma faɗa ne barke tsakanin Shi'a da yake cewa shi musulmi ne da kuma wane da ba Yahude wanda arne ne. To me ya kamata mu yi? Dole mu yi addu'a wa ɗan uwanmu. Ko ya aka yi dai aka je aka dawo, gwanda Shi'a, gwanda ɗan Shi'a ɗan gwanda gwanda akan wa? Akan arne ba Yahude. Shine, amma wannan ba zai hana kuma mu faɗi mummunar aƙidar su ba. Ba zai hana ba, ba zai hana ba, saboda Yahudawa kafurai ne da suke zagin Allah, suka raina Allah. Su kuma wa'annan 'yan Shi'a aikinsu ne zagin matan Annabi, zagin sahabban Annabi, cin mutuncin sahabban Annabi. Saboda haka kaga dole ne mutum ya yi hattara, amma nan ba zai hana mu yi addu'a Allah ya bada nasara ba. Eh, Allah ya bada nasara wa mutanen Iran akan yaƙin da suke yi. Allah ya ba su nasara akan haka. Shine tsakaninsu da Yahudu kenan fa muke faɗa. Allah ya ba su nasara akan wannan. Amma lokacin da suka karkata suka koma kuma ƙasashen Larabawa musulmai ƴan uwansu, a to nan kuma ba mu tare da su. Yawa, babu yanda da ka ce Iran wai jamhuriyar ita ce cibiyar musulunci na jamhuriyar musulunci ta ina? Babu ko ɗaya, saboda Iran ba shari'ar musulunci suke yi ba, ba sa shari'ar musulunci. Yawa, balma da yawansu daga cikinsu wasu ma ba su fahimci addinin musuluncin ba da kyau ba. Yawa, to amma dai yawa, kaga lokacin da faɗa ya kaure, ba za ka mene ba, ba za ka ce za ka bi ba Yahudi bayan ba Yahudi akan wa ba, akan mai amsa sunan musulmi ba. Ana hankali ba zai kama shi ba. Yawa, amma dai babu laifi kai bayani, ka wayar da kan al'umma su fahimta wayannan mutanen ba akan daidai suke ba, aqidar su mummunar aqida ce. Aqidan Shi'a ba aqida ne na musulunci da ya kamata mutum ya bi ba. Eh, aqida ce wacce idan mutum ya mutu yana yin ta ya sani, to akwai ƙalubale a rayuwarsa gaskiya ba ƙarami ba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyarku domin kawunanku, ku ciyar domin kawunanku. Idan kun ciyar, kun ciyar wa kanku ne. Sai Allah ya ce wato ainihin wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya hana kansa ya ciyar ya kauda son zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun, babu shakka wa'annan su ne masu samun rabo. Sai Allah ya ce in tuqridullah. Na'am.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله شكور حليم.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce in tuqridullaha qardan hasana, idan kuka ba wa Allah rance rance mai kyau, to babu shakka yudha'ifuhu lakum, Allah zai ninka muku, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku. Sai Allah ya ce wallahu shakurun halim, babu shakka Allah mai godiya ne, halimun kuma mai haƙuri ne akan bayinsa. Wannan aya tana bayani ne akan cewa babu shakka abin da ka ciyar tsakaninka da Allah da gaskiya, to Allah madaukakin sarki zai ninka maka. Eh, Allah madaukakin sarki zai ninka maka ninkin ba ninki. Saboda haka idan ka ciyar, Allah madaukakin sarki zai ninka maka. Allah ya ce man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lakum, fayudha'ifahu lakum. Waye wanda zai ciyar, zai ba wa Allah rance rance mai kyau, Allah ya ninka masa? Idan ka bada wato dukiyarka tsakaninka da Allah ɗaya, to Allah zai ninka maka su ninki 10, daga ninki 10 nan zuwa kuma mene? Zuwa ninki 700. Haka Allah maɗaukakin sarki yake ninninkawa. To saboda haka idan Allah maɗaukakin sarki ya wadata ka, to sai kai ƙoƙari ka ciyar gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Ciyarwa mai kyau, ana maganan ciyarwa mai kyau. To ka gani dai ai Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba.
Ba da ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Wama tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na wani abu, fa inna Allaha bihi alim, to babu shakka Allah ya sani. Ai Allah yana faɗa ne lan tanalul birra, ai lan tanalul janna. Ba da ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Shi yasa na ce wajen ciyar da mai azumi, zallan ruwan zaki fa bai kai ba tukunna ka samu aljanna. An gane? Yawa, ka zage ka cire kuɗi ka ciyar da koda mutum ɗaya ne mai azumi, ya fi alkhairi akan zallan ruwan zaki. Idan ruwan zaƙin nan zai ci ₦5,000 ne, to 5,000 ɗin ware ka sayi kankana na 50, dabinon 50, lemun 50, sai a sa kunun zaƙin na 50, a ƙulla a leda a ba mutum ya sha ruwa da shi. Ai yayi 200 ko 200 a cikin 5,000 sau nawa zai fita?
25.
So 25. Ai mutanen sun abin nan, ai alhamdulillah. Kaga mutum 25 ka musu mene? Ka musu ciyarwa mai kyau. Mu dinga duba fiqhul aulawiyat, mu dinga duba abin da yafi al'aham. Ba mu je mu taro akan abu ɗaya ba sai ka ce Allah ya wahayi ne ya ce a dinga kawo kunun zaki lokacin shan ruwa wa mutane. Zana ta dura wa 'ya'yan mutane ruwan kunun zaki mai abin nan. Me sunan sigan nan da suke sawa ne?
Sweetina ko Sweetina ne.
Ashfati ne ko me sunansa? Sweetina ne? Eh? Sweetina da ashfati ko? Ko sugan ba iya saya a sa sai dai kayan ɗanɗano. Ba kuma ce ana neman aljanna da wannan. Allah ya mutanenmu Allah ya shirye su kawai bala. Mutanenmu Allah ya shirye su. Yawa, shi yasa in ka je ƙasashen Larabawa ne, nan ne zaka ga me? Nan ne zaka ga yadda ake ciyar da mai azumi.
Za ka ga aikin lantana.
Wallahi malam, nan ne zaka ga lan tanalul birra malam. Kaga mutum an zo take away ne malam, an shirya shi, ga rabin kaza a ciki, kayan shan ruwa, ga apple, ga dabino, ga Coca Cola ko Maltina a gefe, ga kuma ruwa faro an ɗaure. Alaji ana baka, wallahi kana sha, lillahi alhamdu. Kai ko kana cikin ci ma, kai da kanka ka san cin da kake ya cancanci ya samu wannan ladan.
Na.
Kana kurba mutane ruwan kunu kana cewa wai kana ciyar da mai azumi malam. Eh, saboda haka ya kamata mutanen mu su gyara kawai, shine yawa, a gyara kawai, a gyara. Wancan ba ciyarwa bane, wancan ba ciyarwa bane. Kuma ana da halin da za a iya wannan. Ko dabino mutane ba iya kawowa, sai ruwan zaki, kowa ruwan zaki. Sai ka ce wahayi aka yaka ce da ruwan zaki da dinga karyawa in an yi azumi. Da Allah wannan halin a bashi.
Na.
Yawa, ya shi yasa ni mutane wani lokaci suke ce wai tsanani na yi yawa. Ba haka bane. Ni dai wallahi tallahi ka kawo ruwan zaki masallaci na dan fitar da shi. Yawa, in na gaya maka ka ki ji, dan ce to ka je ka ji a ƙofar gidanka, ka tara mutane a ƙofar gidanka ka dinga zuba musu suna sha. Yawa, an kasa wani lokaci mutane in ba an musu biye dihi ba, ba su cika ɗaukan hannu ba. Yawa, saboda haka wannan kunun zaki da ƙasar Hausa ta ɗauka shine kawai abin sha da karyawan masu azumi, wannan fa ba daidai bane, ba fa wahayi ne Allah ya saukar ba akan haka. Saboda haka a canja, a dinga saya wa mutane kankana, a dinga saya musu lemu, ana saya musu ayaba, ana saya musu dabino, sai a ƙulla kunun zaƙin ko ƙulli ɗaya ne na zafi mutum ya sha, shi kenan. Amma wannan halin an ɗauke shi kaman wahayi, kullum ruwan tsaki, kullum ruwan zaki. Yawa, a canja da Allah, da Allah attajirai a canja, masu neman ladan azumi a canja. In baka da take away ka mene? In babu take away ka sa a bakin leda ma. 5,000 ɗin nan in da ka kashe 200 mutum 25 fa. Idan 250 da ka kashe, in kana da wadata kuma, idan da ka yi ma mutum 50, ka duk wani leda ka kashe masa 500 malam, wallahi sai ya san an sa kayan azumi a cikin shi. 50,000 ne fa, mutum nawa? 50,000 mutum 100 ne fa, 500 biyar ko? Mutum 100, ₦50,000 mutum 100 masu azumi da ka ciyar.
125 ko? A 500 500 ba 250 50 ba. Idan 500 500 ne, mutum 100 da ka ciyar da su na naira 50,000 fa masu azumi. Kuma kowa zai san ya sha kayan azumin, kuma mai azumin ne zai sha. Saboda haka da Allah attajirai a gyara wannan ruwan kunu da Allah da ruwan zakin nan, a taimaki al'umma a canja shi. Shekara da shekaru a kansa ake, babu sauyi, kuma ba wahayi ba ne. Saboda haka a canja shi da Allah. Allah ya sa mu gane. Allah ya ce wallahu shakurun halim. Babu shakka Allah mai godiya ne, halimun kuma wato ainihin mai tausayi ne, mai yafiya ne wa mutane. Ai halimun an ahli ma'asiyati, an ahli ma'asihi. Allah mai haƙuri ne akan waɗanda suka saba masa, bi tarki mu'ajalatihim bi uqubatihi. Allah baya gaggawan yi musu uquba. Malam, laifi ne fa zaka yi, Allah bai saurin rubuta zunubi, sai ya an baka dama ko zaka tuba. Amma kana yin aikin lada, Allah zai sa a rubuta, kuma a ninka ta so ninki 700, har sai an ninka ta ta je 700. To kaga Allah yana so ne mu shiga aljanna. Allah bai wuta dama saboda musulmi ba. Shi yasa Imam al-Arifi ke cewa in kaga musulmi a wuta, ka tambaye shi me ya kai shi. Karambani. Musulmi a wuta ba, me ya kai ka?
الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa alimul ghaibi. Allah madaukakin sarki shine alimul ghaibi, shine masanin gaibu. Ai alimu ma la tarahu a'yun ibadahu. Allah madaukakin sarki shine masanin abin da bayi ba sa gani da idanunsa su. Wa yagibu an absarihim, kuma abin yake buya wa gannansu. Wa ma yushahidunahu, da kuma abin da suke ganin sa, fa yarawnahu bi absarihim, su gan shi da gannansu. Duk abin da ba kwa ganin su, ba kwa ganin abin, Allah madaukakin sarki shine masanin sa. Allah ya san abin. Kazalika kuma haka yake duk abin da wato ainihin duk abin da kuka kasance wato ainihin wannan abin kuna kallonsa, to Allah Maɗaukakin sarki ya san shi shi ma. Alimul gaibi wa shahadati, Allah shine masanin gaibu, abin da ya buya, wa shahadati, da abin da yake mene, da abin da yake bayyane. Duk abin da ya buya da abin da ke bayyane, Allah Maɗaukakin sarki ya fi ku sanin sa, kuma Allah shine wanda ya san wannan abun, Allah shine masanin wannan abun. So saboda haka sai ya ce alimul gaibi wa shahadati al-azizul Hakim. Ya ce Allah shine masanin abin da ya ɓuya da abin da yake ɓoye, ya'ani ash-shadidu al-azizu, Allah shine mabuwayi, ai al-shadidu fi intiqamihi, Allah mai tsananin kamu ne ga wanda ya saba masa, mimman asahu wa khalafahu, ga wanda ya saba masa, ya saba umarninsa ko kuma ya bi abin da Allah ya hana. Al-hakimu, Allah mai hikima ne fi tadbiri hi li khalqihi, wajen yadda yake juya halittunsa, wa sarfihi iyahum fi ma yuslihuhum, kuma yake tafi da su kan abin da ya dace da su. Allah mai hikima ne akan wannan. So saboda haka babu shakka ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki shine wanda yake masanin gaibu, kuma kamar yadda ya faɗa, qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi ghaiba illa Allah. Yace ka gaya musu babu wanda ya san gaibu a cikin sama da ƙasa sewa sai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki shine masanin gaibu, kuma shine wanda ake nufata da buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan sura. Mun fahimta cikin wannan sura Allah yana mana gargaɗi da kuma nasiha dangane da iyalanmu da yadda ya kamata mu riƙe su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu damar riƙe su da ya kamata. Inda muke da laifuffuka da kurakurai, Allah ya yafe mana. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Suran ta ƙare da cewa alimul ghaibi wash shahadatil azizul Hakim. Allah shine masanin gaibu, abin da ya buya, wa shahadati, abin da yake fili, al aziz wanda yake mabuwayi, al Hakim wanda yake mai hikima wajen juya al'amuransa. To ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah madaukakin sarki shi kadai ya san gaibu. Shi yasa ya ce wa manzo Allah, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ya ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastaksartu min al-khair wa ma massani yasu. Da na san gaibu, Allah ya ce ka gaya musu da na san gaibu, da wani cutarwa bai same ni ba, da amfanarwa da ya cin mu. Yasa suratul munafiqun da muka karanta a baya, annabi ya taba tura sahabbansa da wasu suka zo suka munafunce shi, tura su su je su karantar da su, suka munafunce, suka kama su, suka kashe su.
Kaga da ya san gaibu da dai tura su? Bai tura su. Wannan ya tabbatar da Annabi Muhammad bai san gaibu ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Haka naman da ya ci wanda mushrika ta sanya guba a ciki, da ya san gaibu ya ba zai ci ba. Haka ne? Yawa. Kazalika Annabi sharrin da aka yi wa matansa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, aka ta juya maganan tsawon kwanaki, Allah bai wahayi ba. Da Annabi ya san gaibu da ya faɗi ga kaza ne kaza kaza, amma bai sani ba dan ba sanar da shi ba. Ta haka matsayoyi da yawa wanda suke tabbatar da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san gaibu ba. Allah ya datar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Ina ga sai mu dakata ka, gobe za mu shiga suratul talaq, sura da za ta yi magana akan shika. Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya?
Ina tambaya kan tufatarwa da kai magana, mutum ya ya fara tufatar da kansa Kafin iyalinsa.
Na'am mala. Na'am. kafin tukunna iyalinsa. Na'am.
Sauransu. To hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da yake cewa in kai tufafi ka musu
Ka musu tufafi sosai.
Misali, kamar misali na tashi sai na yi ɗinki kala biyu ko uku, in yi ma yaro na kala ɗaya ko mata na musu kala ɗaya, babu laifi a kan?
Na'am. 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 A babu laifi a kai. Shari'a cewa ta yi kawai, wato ainihin da wani ya tambaya ma haƙƙu sauci ahadina alai, menene hakkin ɗayan mu akan mu? Sai manzo Allah ya ce an tut'ima iza ta'imta, ka ciyar da idan ka ci abinci ka ciyar da ita, wa an taksuha iza tasaita, kai mata kai ka tufatar da ita idan kai tufafi wa kanka. To Allah ai manzo Allah sallallahu alaihi bai bayani akan cewa an kai kala ɗaya ka mata uku ba, ko an kai kala ɗaya ita ma sai ka mata ɗaya, an kai biyu sai kai kaza ba. A'a, bar abin yadda Allah yadda manzo Allah ya faɗa, kai abin da zaka iya. Ka yi tufafi wa kanka ɗaya zaka ke da dama mata ka mata, shikenan. Amma ka ce dan ka yi biyu wa kanka kai ma sai ka mata, ita ba fita take yi ba. Kaga ka ɗebo wa kanka wani abu sabo. Saboda la tasalu an ashiya in tubda lakum Tasu'ukum.
In tasu'ukum.
Yawa, in kuka fiye tambayoyi duk lokacin da kuka ƙara wata tambaya to wani abu ne zai shigo kuma.
Na'am.
Ka yi tufafi kala 10 kai kala 5 kai, kana da dama yi mata ɗaya biyu, magana ya ƙare. Amma ka ce dole sai ka daidaita ta, a'a. Ai fikihun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce dole in kai ɗaya sai kai ba, cewa in kai tufafi ka mata.
Na'am.
To kar ka matsanta wa kanka wajen dole sai ka abin nan, tunda kai kake fita kayan ka zai riga mutuwa akan nata, ita tana zaune a gida ne.
Na'am.
To amma dai kamata adalci ka ta dinga yawo a cikin tsumma. Wannan shine. Na'am. Ko wani mai tambaya? Na'am.
Abinci kuma.
Bangaren abinci, na'am.
Shi kuma kamar abun da mutum ya fita waje yakan iya ci wanda lalle ba lalle a ce iyalansa sun wannan.
Na'am.
Wasu sukan ce su ba za su iya cin abu a waje ba wanda ba su kama iyalansu ba.
Na'am.
Shi ya ne hukunci dangane da wannan?
A wannan abin da shari'a ta ce shine ka ciyar da iyalanka na abinci, ka bar abinci a gidanka. Abinci a gidanka. Ka fita waje, ka ga kankana, ka ga kaza, sai ka saya. A lokacin abin da ya fi shine ka kawo gidanka. Yawa. Amma shari'a ba ta kallafa maka duk wani abin da ka samu dama, masalan ka yi nisa, kana halin tafiya sai ka ga tsire sai ka saya, to dole sai ka sayi na iyalinka ka zo da shi ba. A ihsani ne ka dawo gari kuma kana da dama ka saya musu. Ko kuma ka je wani gari ka sayi maltina ka sha, to yanzu su ma dole sai ka sayo ka zo musu da shi ba. Duk shari'a ba ta kallafa ma wannan ba. Wannan takalifat ne. Abin da shari'a ta ce shine ka ciyar da su abinci. Tahsinul ihsan ne, sauran makulashe ka kawo musu. Amma abin da ya fi shine duk abin da ka siyo a waje kana gari, to ka nufaci gidanka da shi, saboda addu'a da wannan mala'ikun suke, Allahumma ati mumsikan talafa wa ati mumsikan khalafa. Ya Allah, dukkanin wanda ya samu ya kawo gidansa, Allah ka faɗaɗa masa. Allah, duk wanda ya samu ya kame hannunsa bai wadata iyalinsa ba, Allah shi ma ka kame masa dukiyarsa. To akwai abubuwan da shari'a ta bar su a haka, to kar ka matsanta wa kanka, ka yi abin da za ka iya. Allah ya bar wannan ne domin ya kasance rahama a gare mu da kuma rashin shiga cikin kunci da kuntatawa. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am Dakta. Wa alaikum assalam. Na'am.
Jiya na je na dai kwance a gida bayan da ka kan wa'azi akan na mata.
Na'am.
Batun yan kasuwa su kyautatawa yanayi, musamman a wannan namu da muke ciki.
Sosai sosai. Na'am.
Ji daɗin wannan magana da kai.
Na'am.
So dalili gaskiya abin da yake faruwa yanzu kaga musamman muna rena kamar abin da
Na'am.
Da irin su tattasai da mata suke siya
Suke sayarwa a unguwan nan, na'am.
Matsin ma ya kai matsi, saboda ba a taɓa gane cewa yanzu tumatir da raninsa da ba raninsa ba.
Da ba raninsa ba a unguwan nan.
Gaskiya kenan.
Sosai.
Wallahi.
Jiya ne a cikin tafsirin mata da muke yi, abinda dakta yake faɗa, akwai bayani da na yi akan tsanantawa da 'yan kasuwa suke a cikin anguwan nan. Yanzu kayan kasuwanci zai iya sauka a garin nan da farashin 200, 300, wani ma 500, sai ya kai kusan wata a cikin gari fa ya sauka, amma a anguwan nan ana sayar maka shi da tsada yadda ka san muna Abuja, saboda tsadar rayuwa. Kuma 'yan kasuwan nan 'yan uwanmu ne, talakawa, muna tare da su a anguwan nan, amma rashin imani ne wannan. Jiya na musu magana, musamman mata masu kasuwanci da cikin anguwan nan, su ji tsoron Allah. Kwaman markaɗe malam za ka ɗauka, kana da abin nan fa, kana da ɗan geronka, kana so ka sha kudu. Geron nawa duka ka saya? ₦500 ne ko 400, amma ta ji a ɗiƙa maka shi ba za ta markaɗa ba sai ₦200. Ratan da ke tsakanin kuɗin geron da kuɗin niƙansa kaɗan ne. Wannan shine abin da muke fama da shi. Wannan rashin imani ne, rashin tausayi ne. Man la yarham la yurham. Duk wanda baya jin kai ba za a ji kansa ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai ji kai ba, shi ma Allah ba zai ji kansa ba. Saboda haka yan kasuwa mata da maza na cikin anguwan nan, ku ji tsoron Allah. Duk abin da mutum yake tarawa ko menene, idan babu rahama babu jin kai a ciki, wallahi Allah zai jarabce ka. Duk abin da ka tara kusan zai zame maka bala'i. Ba tausayi, dan uwanka talaka bai jin tausayinka. Shine nake ga musu, nace yanzu tsakani da Allah, wanda ka kai markaɗe mudu ɗaya ta karɓi 200, in aka ce yau ita ce kwamishinan kuɗi ko kuma gwamna a garin nan, dan Allah ya za mu yi malam? Eh malam, nawa za mu biya kuɗin ruwan famfo kenan? Tatse jinin jikinmu za ta yi sai ta ga mun daina numfashi malam. To rashin imani ba daga ne yake farawa ba. Dan uwanka talaka, anguwanku ɗaya, mazauninku ɗaya, wahalan nan tare kuke sha, wahalan neman kuɗin nan tare ake fama, amma ba a tausayin juna kwata-kwata, ba rahama, ba rahama, ba jin kai. Saboda haka 'yan kasuwa a cikin anguwan nan su ji tsoron Allah. Kuma kazalika 'yan kasuwan da suke wani gari wanda sako zai kai musu, wanda ba tausayi a cikin kasuwancinka, wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce man waliya min amri ummati, Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihi fashuk fashukka alaihim fashukka alaihi. Ya Allah, duk wanda ka bashi dama akan al'umma ta ya samu dama ya tsananta musu, Allah ka tsananta masa. Arrifqu la yakunu fi shay'in illa zana wala yanzi'u fi shay'in illa shana. Sassauci da sauƙi baya shiga cikin wani abu face sai Allah ya ƙawata abun ya sa masa albarka. Tsanani tsanani baya shiga cikin wani abu face sai Allah madaukakin sarki ya bata abun ya sa jarabawa a ciki. Ba tausayi, ba tausayawa, kayan miya ya sauka, amma ka zaka zo kana saya da tsada a cikin anguwan nan. Kayi magana sai ai daga cikin gari suke sayowa ake kaza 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 kaza. Shi wanda yake zuwa sarin a wajen yake shuka yake girbewa a wajen, a waya wajen yake shuka yake girbewa. Maganan banza ne wannan. Hajiya, ki sa tausayi a cikin ranki. Alhaji mai kayan miya, sa tausayi a cikin ranka. Komi ba sauƙi, komi ba sauƙi. Talaka da talaka dan uwansa ma. Ga manzo Allah ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Ba fa Abuja muke ba, amma fi wata ɗaya a cikin angon sai ka sai shi guda ɗaya ₦20, ɗaya ₦20, sai ka ce masifa. 250 suke sayarwa mako? To, 250.
Kuma competition da yawa ne.
Akwai rashin tausayi a cikin wannan al'amarin.
Problem akwai rashin competition.
Shine saboda haka mu dai namu faɗa muku, in ji Malam Sa'adu Zungur, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Yawa, amma dai mutum in dai al'amarinsa ya ce ba zai tausaya wa ɗan uwansa ba, ba za ka ji tausayin ɗan uwanka talaka ka tausaya masa ba, to kai ma za ka haɗu da naka. Mutum zai je shi ya samo masara mudu 2 ne da ƙyar ya zo ya abin nan, amma wajen niƙa, kuɗin niƙan sai ransa ya ɓaci. Kowa ya wasa kaifinsa kawai, ana jiran ka kawo niƙa ne a niƙa ka. Haba dan Allah, wannan rashin tausayin har yaushe? Sadaka ji tsoron Allah.
Mata da suke kasuwanci a cikin gida, ku ji tsoron Allah. Masu shaguna, ku ji tsoron Allah. Ku tausaya wa al'umma, musamman a Ramadana. In an siyo abu da tsada, ba laifi a sanya masa farashin da da a fita. Amma abu yayi sauƙi, a tsananta wa mutane, a tsananta musu, a tsananta musu, komi ba sauƙi. Wallahi muna jawa kanmu, muna ƙara wa kanmu wata sabuwar fitina ce da masifa. Ba tausayi. Kai ka je ka siyo da arha, ka zo ka tsananta wa mutane. Sai ka tashi za ka sayi abu, sai ka je. Shi yasa su suka gwammaci gwanda ma su dinga shigo da abin nan da kayan su in sun fita. Dalili to kuma kana tausayin mutanen anguwa, kana buƙatar kasuwanci ya ci gaba a anguwan. To amma kuma mutanen anguwan da suke kasuwancin su kuma ba kwaran su, akwai damuwa. So mu ji tausayin juna.
Wannan ya faru su kuma matan na mai za ka shiga gari ka so kayan miya kamar irin na kwana 3 ko sati guda ba.
Eh. Eh.
Za ka da shi a kwana 2. Shi kuma problem da yake damun su. Shi ne abin da ke faruwa mai
Yawa. Eh, shine su kuma matan mu kaga sai da raddi ai wani lokaci, sai da raddi.
Na sati sai a ce ya ƙare.
In ba da raddi ba Haka shine. In ba da raddi ba, wani lokaci abincin kwana 3 sai a cinye maka shi a cikin kwana 2 ko kwana 1. Yawa. Ko wanda su albazazzaranci abu ne mai sauƙi a wajensu. Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. Saboda haka dai Allah ji tsoron Allah, a gyara, kowa ya ji tausayi, a ji tausayin juna. Allah madaukakin sarki ya tausaya mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu.